اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
Wannan addu'a an so ya yi ta lokacin da ya riga ya kwanta, kuma ana so mutum kwanciyar farko ya yi ta akan kwiɓinsa na dama, sai ce, Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Allah ka tsare ni azabarka a ranar da kake tashin bayinka. Ko ya karanta wannan addu'a ya ce,
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Ice da sunanka ya Allah nake mutuwa, da sunanka ya Allah nake rayuwa. Sannan an so ya yi wannan zikiri kowanne ƙafa 33, na ƙarshen ya yi shi ƙafa 34. In mutum yana yawan karanta wannan lokacin da zai kwanta, ya fiye masa alheri fiye da Allah ya bashi mai hidima. Ma'ana Allah zai sauƙaƙa masa a cikin rayuwarsa, ba sai ya buƙaci masu hidima da yawa ba. Sai ya ce,
سبحان الله
sau 33,
والحمد لله
ya nanata wannan sau 33,
والله أكبر.
Wannan kuma ya nanata sau 34, duk wannan a lokacin da zai kwanta. Sannan an so ya karanta wannan addu'a ita ma.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر.
Ice Allahumma ya Allah rabbas samawati saba'i, kai ne mahaliccin sammai guda bakwai, wa rabbal ardi, kai ne mahaliccin ƙasa, wa rabbal arshil azim, kai ne mahaliccin al'arshi mai girma, rabbana wa rabba kulli shay'in, kai ne mahaliccin dukkan komai, faliqal habbi wan nawa, ya Allah kai ne mai tsaga ƙwaya da ƙwallon dabino, ka fitar da bishiya daga jikinsu ko ka fitar da itace, wa munzilat taurati wal injil, Allah kai ne mai saukar da altaura da injila, Allah kai ne mai saukar da alfurqani qur'ani. A'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman kariyarka daga sharrin kaina. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, Allah ina neman ka tsare daga sharrin komai. Anta akhizun bi nasiyatihi, wanda Allah kai kake riƙe da makwarkwadarsa. Allahumma antal awwalu, Allah kai ne farko, falaisa qablaka shay'un, babu wani abu da ya gabace ka. Wa antal akhiru, Allah kai ne ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, babu komai a bayanka. Wa antal zahiru, Allah kai ne maɗaukaki, falaisa fawqaka shay'un, babu wani abu da ke burbushinka. Wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaisa dunaka shay'un, babu wani abu koma bayanka. Iqda anni daina, Allah ka biya min duk bashin da ake bi na. Wa aganina min alfaqari, Allah ka wadata mu ga barin talauci da tsiya. Ko kuma ya karanta wannan addu'a ya ce,
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
Ice alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi at'amana, wanda shine ya ciyar da mu, wa saqana, shine ya shayar da mu, wa kafana, shine ya isar da mu ya wadatar da mu, wa awana, shine ya tattaro mu zuwa ga inda za mu kwanta. Fa kam mimman la kafiya lahu, da yawa wani ba shi da abin da ya ishe shi, wala mu'uwiya, ko ba shi da inda zai je ya kwanta. Ko kuma ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Ko dai karanta wannan addu'a duk a lokacin bacci, ce: Allahumma alimal gaibi, ya Allah masanin abin da yake fake, wa shahadati, da abin da yake fili, fatiras samawati wal ard, Allah kai ne wanda ka ƙago sammai da ƙasa, rabba kulli shay'in wa malikahu, Allah kai ne ka halicci komai kuma kai kake mallakarsa, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai kai, a'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman kariyarka daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan wa shirkihi, da kuma sharrin shaiɗan da kuma shirkarsa, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, ko in jawo kaina mummunan aiki, aw ajrahu ila muslimin, ko kuma in jawo shi zuwa ga wani musulmi, Allah ka tsare. Sannan ya karanta surori guda biyu a cikin Alkur'ani, ita ce suratu Sajada da suratu Tabarakal lazi biyadihil mulku. Wannan shi ma idan mutum yana da hadda ko yana da mushafi a kusa, an so ya karanta waɗannan surori guda biyu na cikin Alkur'ani. Sannan ya karanta wannan addu'a ya ce:
اللهم أسلمت نفسي إليك، وفوضت أمري إليك، ووجهت وجهي إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت، وبنبيك الذي أرسلت.
Ya tabbata a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a da daddare kafin ya kwanta, idan Allah ya masa cikawa a wannan dare, zai mutu a cikin musulunci. Ya ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, Allah na miƙa raina zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, Allah na sheƙa al'amarina duka zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, Allah na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa alja'atu zahari ilaika, Allah na jingina bayana zuwa gare ka, ragabatan, ina mai kwaɗayin rahamarka, wa rahabatan ilaika, ina mai tsoron azabarka, la malja'a, Allah babu wajen raɓewa, wala manja, babu wajen tsira, minka, daga gare ka, illa ilaika, face a dawo dai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika, Allah na yi imani da littafinka, allazi anzalta, wanda ka saukar, wa bi nabiyyika, Allah na yi imani da annabinka, allazi arsalta, wanda ka aiko shi. Addu'a iza taqallaba laylan, addu'ar da mutum zai yi idan ya farka ko ya juya da daddare, zai sake komawa ya kwanta ko zai gyara kwanciya, sai karanta wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار.
Ce la ilaha illallahu, ba wanda ya cancanci a kaɗaita da bauta sai Allah, alwahidul qahhar, shine makaɗaici mai rinjaye, rabbus samawati wal ard, shine mahaliccin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, al'azizu, shine mabuwayi, algaffaru, mai yawan gafara da bayinsa. Du'a'ul faza'i fin naumi wa man buliya bil wahshati, addu'an firgita ko razana da daddare, da kuma wanda aka jarabce shi da faɗuwar gaba da firgici a cikin bacci, sai karanta wannan addu'a in ya farka, ya ce:
أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون.
A'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala, min ghadabihi, Allah ya tsare ni daga fushinsa, wa iqabihi, Allah ya tsare ni daga uƙubarsa, wa sharri ibadihi, Allah ya tsare ni daga sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, Allah ya tsare ni daga waswasin shaiɗanu, wa an yahdurun, Allah ya kare ni kada shaiɗan ya halarto min a cikin addinina. Ma ya fa'alu man ra'a ar-ru'ya aw al-hulm, abin da mutum zai aikata idan ya ga mafarki ko kuma ya ga abin da baya so a mafarki. Yanfuthu an yasarihi, yayi tofi a hagunsa sau uku. Yasta'izu billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan, wa min sharri ma ra'a, da kuma sharrin abin da ya gani. Ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha. Ya ce,
اللهم إني أعوذ بك من شر ما رأيت في منامي هذا أن يضرني في ديني ومحياي.
Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na gani a cikin baccin nan nawa, kada ya cutar da ni a cikin addinina ko a cikin duniyata. Wannan fa idan ya ga mummunan abu ne, in ya ga abin tsoro ne, in ya ga abin da zai cutar da shi ne a mafarki, to sai ya karanta wannan. Sannan la yuhaddithu biha ahadan, in ya ga mummunan abu, kada ya gaya wa kowa, ya shiru. Ya tahawwalu an janbihi allazi kana alaihi. Sannan idan akwai dama yake sai ya dawo hagu, idan hagu yake koma dama. Ya qumu yusalli iza arada zalik, ko kuma ya tashi ma ya je ya alwala ya sallah, ya nemi kariyan Allah daga sharrin abin da ya gani. Du'a qunutil wutri, addu'ar da mutum zai yi lokacin da ya yi wutiri, in ya yi shafi'i da wutiri, in ya yi raka'a biyu na shafi'i, kuma ya zo ya yi raka'a ɗaya na wutiri, to wannan raka'a ɗayan ta wutiri bayan ya gama karatun Fatiha, ya karanta sura Qul huwallahu da Falaki da Nasi, kafin ya yi ruku'u sai ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
Wannan addu'a ana yin ta bayan an gama alƙunuti kafin a yi ruku'u. Wasu malamai sun ce ana iya yin ta ma bayan an ɗago daga ruku'u ɗin, amma an fi son ta kafin a yi ruku'un. Ya ce, Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, wa afini fi man afait, Allah ka tsare ni ka kiyaye ni cikin waɗanda ka tsare ka kiyaye, wa tawallani fi man tawallaita, Allah ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta, wa barik li fi ma a'taita, Allah kai min albarka cikin abin da ka bani, wa qini sharra ma qadaita, Allah ka tsare ni sharrin abin da ka hukunta, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, domin Allah kai kake hukunci, kai ba a hukunci a kanka, innahu la yadhillu man walaita, haƙiƙa Allah wanda kake jibinta baya ƙasƙanta, wala ya'izzu man adaita, Allah wanda kake ƙi ba zai samu ɗaukaka ba. Tabarakta rabbana, albarkaka ta yi yawa ya Allah mahaliccinmu, wata alaita, Allah ka ɗaukaka. Sannan ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Yace, Allahumma inni a'udhu bi ridaka, Allah ina neman tsari da yardarka, min sakhatika, ga barin fushinka, ka kiyaye ni daga fushinka, wa bi mu'afatika, ina neman tsari da kuma karewarka, min uqubatika, daga azabarka, wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsarinka daga gare ka, la husi sana'an alaika, ba zan iya iyakance yabo a gare ka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai wa kanka yabo. Sai karanta wannan addu'a ita ma a wutiri ya ce,
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكافرين ملحق.